Duk da ƙoƙarin amfani da diflomasiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi, yaƙi na ƙara ƙazancewa a Gaza. Isra'ila na ci gaba da ruwan bama-bamai a arewaci da kudancin yankin bayan da Hamas ta sake harba makaman roka cikin Tel Aviv. Cikin Falasɗinawan da aka ba da rahoton an kashe akwai daraktan 'yan sanda a Khan Yunus da kuma ɗiyar shugaban ma'aikatan lafiya ta Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe mayaƙan Falasɗinawa sama da 2,000 a Gaza tun bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta makonni 3 da suka gabata. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Faransa ta ce ta rufe ofishinta na jakadanci da ke Nijar saboda rashin damar samun aiwatar da ayyukanta tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. A cikin wata wasiƙa da jakadan Faransa na Nijar ɗin ya aika wa ma'aikatan ofishin, ya ce hukumomi sun kasa ansa kiraye-kirayen neman ba da damar ci gaba da ayyukan ofishin. Faransa dai da Nijar na haɗin gwiwar yaƙar mayaƙan jihadi a yankin, sai dai dangantaka ta yi tsami tun bayan juyin mulkin sojoji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane sama da miliyan 7 rikici ya raba da muhallansu a Sudan. Mai magana da yawun sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya bayyana adadin da mafi girma a duniya. Hakan na zuwa ne bayan da rikicin ya bazu zuwa jihar Jazira, inda dubun dubatar mutane ke gudun hijira.
Since fighting broke out in April, many people have come from
Wakilin BBC ya ce tun bayan barkewar rikicin a watan Afrilu, mutane da dama ne suka yi gudun hijira daga Khartoum da kuma wasu sassan ƙasar zuwa yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Hukumomi a jamhuriyar Czech sun ayyana gobe Asabar a matsayin ranar makoki bayan da wani ɗan bindiga ya kashe mutum 14 tare da raunata wasu 25 a wata jami'a a babban birnin ƙasar Prague. An yi amanna ɗan bindigar, wanda 'yan sanda suka ce an hallaka shi, ya kuma kashe mahaifinsa, sannan ana ganin kila shi ya kashe wasu mutum biyu a makon da ya gabata. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tun daga yanzu yanayin babban birnin ya koma na makoki, inda ake ta ajiye furanni da kendir a tsakiyar birnin na Prague domin nuna alhini da tuna waɗanda ɗan bindigar ya halaka. Ɗan bindigar dai matashi ne mai shekara 24, wanda kuma ɗalibi ne a jami'ar da ya kisan. Ya dai buɗe wuta ne inda ya riƙa harbin kan mai uwa da wabi a farfajiya da kuma azuzuwa a cikin jami'ar, yayin da ɗalibai da malamai suka riƙa ƙoƙarin neman kariya ta amfani da kujeru da tebura na ajujuwan daga harbin. An sanya hotuna a shafukan sada zumunta da muhawara na yadda mutane suka riƙa durowa daga bene, ana kuma jin ƙarar harbin bindiga a lokacin harin. Prime Minister Peter Fiala ya bayyana kaduwarsa kan harin tare da ayyana gobe Asabar a matsayin ranar makoki.
Všichni jsme šokováni tím
Ya ce, dukkaninmu mun kaɗu da wannan abun ban tsoro, kuma a hannu ɗaya abu ne mai wuya a iya samun kalmomin bayyana takaici a kan ta'asar, a ɗaya hannun kuma kalmomin da za su bayyana irin ciwo da tausayin da ƙasarmu baki ɗaya ke ji a kwanakin nan na kafin Kirsimeti.
Památky oběti.
Ɗan bindigar da ya mutu an ga gawarsa a wajen da ya kai harin, inda 'yan sanda suka ce an kawar da shi. Ba san dalilinsa na kai harin ba. 'Yan sandan kuma sun ce sun gano tarin makamai da harsasai nasa, suka ce an ma auna arziki da ta'asar da ya nufin aikatawa ta fi haka. Jami'ar da aka kai harin da Charles University ita ce mafi dadewa da kuma girma a jamhuriyar Czech, kuma tana ɗaya daga cikin makarantun da suka fi dadewa a Turai.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad kenan ya haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya dawo da shirin ciyar da yara ɗalibai a makarantu na dindindin a faɗin ƙasar baki ɗaya. An dakatar da shirin ne zamanin gwamnatin da ta gabata ta Muhammadu Buhari bayan shafe wasu shekaru tana gudanar da shi. Sai dai yanzu shugaban ya ce dawo da shi na da muhimmanci domin zai taimaka wajen inganta ilimin makarantu. Ga rahoton Imam Sale.
A cewar gwamnatin Najeriya, ta sake dawo da wannan shiri ne duba da matuƙar buƙatarsa a wannan lokaci da iyaye ke buƙatar a dafa musu, da kuma aniyarta ta inganta harkar ilimin ƙananan yara a faɗin ƙasar baki ɗaya. Dr. Yusuf Tanko Sununu shine ƙaramin ministan ilimi na Najeriya, ya kuma mun ƙarin bayani akan dalilan dawo da shirin a yanzu.
Zimman mai da yara makaranta domin su samu ingantaccen ilimi. Ilimi yana buƙatan kulawa, babban kulawa wajen bayar da ilimi shine sauke nauyin abin da ɗalibi zai ci a yayin da yake neman ilimi.
Idan ka dubi yawa da yawa, mafi yawancin yara za ka gani akan hanya, kusan kowane su abin da zai ci ne yake nema. So idan makaranta ta zama tana ba da ingantaccen abinci, yaro zai iya samun lokacin zai zo ya yi karatu, lokacin cin abinci ya je ya ci abinci, ya kuma dawo ya ci gaba da karatunsa. Lokaci da ake bayarwa na breakfast, a ce yara su je gida su ci abinci, za su tsaya makaranta a ba su ingantaccen abinci, kuma za a ba da kulawa akan irin abincin da ake ba su.
Ministan ya ƙara da cewa saɓanin yadda shirin ya gudana a baya, a wannan karan an mayar da shi ƙarƙashin ma'aikatar ilimi maimakon ta jin ƙai.
Shugaban ƙasa ya ce wannan sha'ani ne da ya shafi yara da suke zuwa makaranta, kuma akwai ma'aikata wata ke hukuma ne ingantatta da ita take kula da ilimin ƙasa. So tunda abin ya shafi ilimi, wannan tsarin za a ci gaba da shi, za a inganta shi, amma kuma zai koma ƙarƙashin kulawar ma'aikatan ilimi ta ƙasa. A koke-koke da jama'a suke yi, idan ya komo ƙarƙashin ma'aikatan ilimi, an tabbatar da wannan ma'aikatan tana da ɗalibai, ta san yawan ɗaliban suke da, kuma ta san inda suke. So don hakan ga abun zai zama ingantacce kuma zai zama karɓaɓɓe ga jama'a.
To sai dai ba ciyarwa ce kaɗai matsalar da ake fama da ita ba a makarantu a Najeriya. Akwai makarantu da dama da babu wuraren zama, wasu ba rufi, wasu yara na karatu a bakin bishiya, a wasu wuraren ma a ƙasa. To shin ko me zai hana a fara kawar da waɗannan matsaloli tukuna? Tambayar kenan da na yi wa ministan ilimin Najeriya, Dr. Yusuf Tanko Sununu.
Shi abu duk lokacin da aka kawo shi za ka ga ya zama babban abu da mutane za su dubi kyansa da rashin kyansa. Amma idan ka duba infrastructure ko kuma kayayyakin aiki da inda za a ɗauki karatu, ba a bar shi baya ba. Idan ka dubi gwamnati ba ta ba da kuɗi mai yawa ba ga kasafin kuɗin ƙasa kamar yadda ta ba da a ilimi a bana, wanda yake ilimi shi ya ɗauki na biyu bisa bayan tsaro. Za a mai da hankali a wajen gina makarantu, ka inganta aikin malantaka ta hanyar ba su ƙwarewa na musamman, canzawa daga ilimin da ake da shi yanzu, a ba da ƙarfi ga aikin ilimin kere-kere da na fasaha.
Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ta yi yaƙin neman zaɓe da manufar inganta harkar ilimi, ba ma kawai na ƙananan makarantu ba har ma da manya. Wataƙila ma wannan ce ta sa ɓangaren ilimin ya zamo na biyu da gwamnatin ta fi warewa kuɗi masu tsoka a kasafin kuɗin da ke gaban 'yan majalisa yana jiran amincewa. To sai dai wasu na ganin cewa ƙarin kuɗin makarantu da aka gani a baya-bayan nan yayin da jama'a ke cikin wani hali abin kashe gwiwa ne. Masu salon magana dai kan ce ilimi gishirin zaman duniya. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har wayo a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce Bankin Duniya ba shi da hurumin ƙayyade mata abin da ya kamata ta yi wa 'yan ƙasar ta, kasancewar Najeriya ƙasa ce mai 'yancin cin gashin kanta. Ministan yaɗa labarai na Najeriya Alhaji Idris Muhammad Malagani ya bayyana hakan yayin amsa tambayoyi ga 'yan jarida jim kaɗan bayan kammala taron ƙasa da ƙasa ga manema labarai dangane da nasarorin da suke ganin gwamnatin shugaba Tinubu ta samu. Wannan dai martani ne ga shawarar da wakilin bankin na duniya ya baiwa Najeriya cewa idan dai ƙasar na son daina biyan tallafin mai, to sai ta ƙara kuɗin lita daga farashin yanzu da ₦650 zuwa ₦750. Ministan ya shaida Usman Minjibir, wanda ya halarci taron manema labaran, cewa 'yan Najeriya su ƙara haƙuri.
Wajen harkan cire wato tallafin man fetur, kowa ya sani cewa wannan ya ɗan kawo ɗan wato rashin jin daɗi ga al'ummar Najeriya, amma kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi bayani kowane lokaci, duk wani abu mai kyau dama yakan zo da irin wannan wato tangarɗa da farko. Ya san da wannan wahalhalu da ake sha, kuma ya ɗauki mataki sosai a tabbatar da idan aka shiga shekara mai zuwa, in Allah da za a samu sauƙin al'amura mai ga 'yan Najeriya in Allah ya.
To World Bank sun ce ku ƙara farashin lita in kuna son abubuwa su daidaita. Za ku yi haka?
Eh to, ka san mu ba World Bank za ta gaya mu abin da za mu ba, muna da namu wato ma'aikatu wanda suke dudduba wannan alƙaluma su duba abin da ya dace a yi. Duk lokacin da aka ga abin da zai dace 'yan Najeriya a yi masu, za a yi masu idan an san cewa zai kawo amfani. Amma ba kawai wani ya zauna a wani wuri ya ce mu kawai mu ƙara mai ba, mu tashi mu ƙara mai. Gwamnati ba za ta yi haka ba, amma dai za ta duba kowane lokaci duk wani abu da za a kawo wanda aka san cewa mutanen Najeriya za su mora kuma za su amfana gare shi, a za a yi wannan Allah ya yarda.
To su waɗannan kuɗaɗe na tallafi da aka cire, ina suka shiga ne, ina gwamnati ta sa su?
Wasu gwamnonin da biyan albashi ma yakan masu wuya kafin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo. Bayan ya zo ya tabbatar da kuɗin da ake samu bayan an cire wannan tallafin man fetur, an babba jihohi ƙarin kuɗaɗe. Ita kanta gwamnatin tarayya ita ma tana ta samun ƙarin kuɗaɗe. Wa'annan kuɗaɗe ana amfani da su ne saboda a gina wasu abubuwa, kamar misali harkar masarufi, harkar jirgin sama, harkar ruwa, harkar noma, abubuwan da na zayyana lokacin da na yi wannan bayanai. Za a sa wa'annan kuɗaɗe a wannan wurare saboda a samu bunƙasa. A sanin kowa ne cewa irin yadda da ake samu kawai wasu mutane 'yan tsiraru su zo a cewa an cire tallafi ko su kwashe kuɗi su tafi, wannan ya kau. Kuɗin da ake samu yanzu yana shiga aljihun gwamnati.
To kuna ta maganar cin gajiyar tallafin nan da aka cire, cewa bayan an cire tallafi za a samu kwanciyar hankali, mutane za su ci gajiyar cire tallafin nan. Shin yaushe ne ko sai dai wata shekarar?
Ba ai already ai an ma fara samun ma gajiyar. Misali akwai wato iyalai guda miliyan 15, in ka ji bayanin da na yi, da gwamnatin tarayya ta ce za a riƙa ba su kuɗin wato tallafi na 25,000. Kuma ka ji lokacin da ya bayanin cewa za a ƙara, an ƙara ma kuɗaɗen wato ma'aikatan gwamnatin tarayya kuɗin albashin da suke samu na wajen 35,000. Kuma gwamnati ta ce tunda ba kowa ba ne ma'aikacin gwamnatin tarayya, akwai gwamnatocin jihohi, akwai kuma manyan kamfaninnika da ƙanana ma. Gwamnati na kira a gare su, suna kira ne za su yi tunda ba a ƙarshen ta suke ba, cewa su ma su duba dan Allah su ƙara ma ma'aikata wannan ƙarin albashi domin su iya biyan kuɗin masarufi da kuma wasu al'amura na yau da kullum na rayuwar Najeriya.
Ministan yaɗa labarai na Najeriya kenan, Alhaji Idris Muhammad Malaga. To, Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da wani ƙuduri da ya buƙaci gwamnatin tarayya ta duba yiwuwar ba wa ɗaliban manyan makarantu damar biyan kuɗin makaranta a kowane zangon karatu maimakon dunƙule shi a farkon shekara. Majalisar sun yi hakan ne saboda matsin tattalin arziki da ake ciki wanda ka iya sa wasu ɗaliban 'ya'yan talakawa haƙura da karatun.
Mun yi nazari tare da wasu al'umma da suka shafi musamman masu ruwa da tsaki a harkar ilimin nan, musamman wanda suka shafi makarantun gaba da sakandare na gwamnatin tarayya. Muka fahimci cewar idan ba mu ankara an ɗanyi wani yunƙuri ba na neman sassauci ga ɗaliban ƙasar nan, to akwai yiwuwar nan gaba za a samu ɗaliban da za su ke zama abin da Bature ke cewa drop out daga university. Allah ne ya san iyakacin yawan.